أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci na Jami'ar Bayero Sabuwa a wannan gari mai albarka, garin Kano a jamhuriyar Najeriya. Godiya ta biyu ga waɗannan zakakuran matasa da suka yi tunani mai zurfi domin ganin cewa an kawo wa 'yan uwa matasa mafita a cikin al'amuran yau da kullum, wanda aka jera wa lakcoci da za a yi kusan yana da guda 12 zuwa 17. Ba ƙaramar dama wace wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ke zaɓar wasu daga cikin nagartattu a cikin al'umma ya ba su dama. Da haka ina gode ma Allah ta'ala ya sanci waɗanda za su gana da ɗan uwa matasa a cikin wannan lakcoci da za a yi. Abu na uku, kasancewar babban malamin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, rana ɗaya aka samu lakcar da shi. A gaskiyar magana na sai yi tunani in ba da haƙuri cewa ba sai na zo ba. To amma tunanin ne shi ma malam ba lallai ba ne zuruf ɗinsa su bashi samu damar zuwa. Shi yasa na ga cewa to bari in je zo, ba mu sa abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi. Sai ga shi Allah ya ce ba shi damar shi ma isowa, da haka zai zama naktabis min duni insha Allah. Na uku, na nemi a bani damar in fara gabatarwa saboda na gama yanzu kan hanyar tafiya waje. Da lakcar ta dawo da ni gari, in an gama kuma yanzu kuma zai. Da haka za mu ji amalin muna so mu saurari lakcar malam don mu fa'idanta, musamman cin hanci da rashawa wajen gyaran al'umma. Kuma jagora ne a cin hanci da rashawa da wajen kau da ita ba tabbatar da ita ba. Sai dai mu malam ta sa yanar gizo-gizo mu fahimta insha Allah. Na huɗu, ina son in gyara Hausa da wanda ya gabatar. Ya ce wai menene hanyoyin sada zumunta ko yaɗa zumunta? An ce wai yaɗa zumunta, ina ake yaɗa kai? Kafafen sada zumunta ba yaɗa. Sadarwa ake, in ka ce a yaɗa wani abu ne daban a Hausa. Ka san matsayina a garin nan ina gyara mutane ne a Hausa. Shi yasa Allah ya turo ni nan garin saboda gyara ko shi ka shi. Abu na ƙarshe shi ne, zato ga mumini abu ne mai kyau, amma ya wanda ya yi wallahu ala ma aqulu shahid ba haka yake. Domin daga cikin ya ce matashi ne kuɗi tun ba wani yana so ya bani zakka wani zakka ta mu bakin ci ba. Ba wa Allah ne mai neman dogaro da kansa, mai kuma fafutuka wajen ganin ya samu abin da zai sa bakinsa. Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi a cikin al'amari. Ba zan ja dogon lokaci ba, wataƙila ba zan wuce minti 30 ba, in ya yi nisa minti 40 insha Allah ta'ala sai mu tsaya. Na so in ba da takarda, amma ni ban samu takarda ba. Saboda contemplate nake zan samu damar zuwa ko ban samu damar zuwa. A jiya ne da safe na tabbatar da cewa zan iya zuwa. Amma na ga shi malam zai ba da takarda, za ta zama musulmi insha Allah. ‘Yan uwa matasa, idan aka ce matashi, ana nufin mutumin da yake tsakanin shekara 15 zuwa shekara 40 a wannan lissafi na wannan zamani. Duk da cewa ta'arifin matasa yana bambantuwa tsakanin fuskar addini domin ɗaura hukunce-hukuncen addini a kansa. Ana kuma kallonsa ta fuskar al'ada, ana kuma kallonsa ta fuskar zamantakewa na yau da kullum, ta fuskar tattalin arziki, economic social activities. To, duk inda muka ɗauko ta'arifin baya wuce wannan shekaru da muke gani a cikin su. Zan so lecture ta zama tattaunawa ta tsakanin mu, ba wai shiru za mu muna kallo. Ina muku kuna fahimta ta, kuna magana ni ma ina fahimta, saboda sai ka san da su waye za ka yi mu'amala, sai ka tattaro kanan alƙalman wajen magana. Sana'a al'amari ne wanda ke wajibi a musulunci. Shi yasa malamai in ka duba littattafan fiqh suke kawo kitabul fiqh. Bayan an gama magana kan kitabul tahara ko kitabul tauhid, kitabul tahara, kitabul salat, Kitabun nikah, kitabul Hajj, kitabul siyam, sai ana biyowa baya da kuma kitabul buyu. To da yawa daga cikin matasanmu in sun fara karatu ba sa kaiwa ƙarshen littafi, sai ka ga hukunce-hukuncen kasuwanci suna tsere muna saboda ba a gama karatu kuma an yaye kai daga makaranta. Da zai ga ana ta fagamniya a bayan ƙasa, ko a dace ko kar a dace, ko cikin dai wahala a cikin dai al'amari. To waɗannan lokuta da muke ciki na tsanani a case study of corona sun zo mana da darussa da yawa za su yi sa matasa su canza tunaninsu. Daga cikin babban jigo wajen canza tunani shine ana iya sarrafa hankalinka da tunaninka da damammakinka waɗanda kai ka mallake su amma kana ke amfani da su. Ɗauki misali da corona. Duk wanda ke da kuɗi a ajiye, ko yake da babban mota a ƙofar gida, ko yake da wani abu da yake buƙatar sai ya fita je wajensa, to wannan lokaci sai aka hana kowa ta sarrafa da abin da ya mallaka. Ba ko nake nuna maka wannan ba, sai nuna maka cewa buƙatuwa gare ka shine ka sake wani alternative thinking. Kar ka dinga zama mai layi ɗaya, ka zama mai layuka da yawa. Shi yasa duk wanda ya mathematics a cikin ku a makaranta ana iya kawo solution. In an kawo solution an ce maka gashi, sai a kawo formula da za a yi solution. A formula da za a yi solution, da ƙarshen haka samu amsa, in malamin ka ƙwararre ne sai ya goge wannan formula, sai ya ce, "Let us bring another formula to arrive at what the same answer." Zai iya kama formula uku, huɗu, biyar don ya baka amsa iri. Shi yasa kaga masallacin yana da ƙofofi da yawa, akwai ƙofa ɗaya. Me yasa? Saboda alternative exit. Idan wata bala'i ta faru ko wani musiba ta zo, ya zama cewa ƙofa ɗaya ce gare mu, to da yawa sai dai a halaka ko kuma a shiga. Amma akwai ƙofofi da yawa da za ka iya fita. Ba kai tunanin me za ka yi ƙofofi da yawa kawai dan ka sha iska ne. In dan shan iska ne ya kai akwai AC, akwai fanka, ba buƙatar ka sha iska na waje tunda akwai wannan. Amma me yasa ake ƙofofin da yawa? Saboda su nuna maka akwai ƙofofin da za ka iya fita ka rayu ba tare da kun jikata wuri guda. Matasanmu da yawa ba sa iya buɗe kwakwalensu, sun yarda da a yi musu tunani kafin su yi makansu tunani. To duk wanda ya bi a mai tunani bai makansa tunani ba, to yana cikin rayuwa mai wahala. Amma in kai gamsu kai makanka tunani kafin wani ma tunani, to yayin da ya yi tunani zai ganka a gabansa. Amma idan ka bari ya maka tunani, to kullum yana gaban ka, kai ne a bayansa. Wannan shi ne babban haɗari da mutanen mu suke faɗa a cikinsa. Dole mu gyara wannan fahimta ne, abin da Larabawa ke ce mata tasihul mafahim. Mu gyara fahimtar mu, san kuma mu zuwa ne. Abu na biyu, capacity building. Ka san kai waye. Abin da yake daidai da kai ba daidai yake da ni ba, abin da yake daidai da wannan ba daidai yake da wannan. Amma ana iya samun alƙasmul mushtaraka, mu haɗu da ni da kai a wajen fahimta ɗaya, kana taka ina tawa, sai mu haɗu, sai mu iya tasar da wani abu mai muhimmanci a lokaci ɗaya. Amma idan ba mu iya fahimtar da kawunan mu cewa ni ina da capacity, kai ma kana da naka capacity, haɗuwa za mu yi mu tasar da wani abu ɗaya ba, to za mu daɗe muna shan wahala. Zan ba ku misali a wannan zamani. Babu wanda a cikin mu nan bai san DHL. DHL kamfani ne, baya sai da komai, baya sana'anta komai, iya abin da yake yi shi ne isar da saƙon mutane daga wani gari zuwa wani. Delivery, wanda dukkanin mun san me ake cewa delivery. Ka so kaya, a aiko shi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, ko ka daga wannan gari an kawo a ɗauka a kai maka shi. Tunani ne na matasa guda, kuma ƙananan yara wanda tsawon shekarunsu a lokacin duka da wuce shekara 10 zuwa 20. Amma yanzu kamfanin su ya kusan shekara 50 kuma suna da rai, dukkaninsu matasan da guda uku sun mallaki jiragen sama a ƙarƙashin wannan kamfanin ya fi jirgi 200 da wani abu. Suna da ofis ofis a duniya ya fi ofis 100 da wani abu ƙasashe daban-daban. Wanda wannan tunani ne na mutane na iri ɗaya suka haɗu suka samar da har yanzu abin da ke sustainable, duniya tana amfanuwa da shi. Za ka sayar abu amma ba ka san waye zai kama. To shi ko mai kawo sako sai ya zama amintacce, sai ya zama amintacce. Shi yasa Allah siffanta malaika Jibril cewa amintacce ne, rasulun amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ka siffanta shi da rasulun amin. To wanda zai kawo maka idan bai zama reliable person ba, za ka taɓa gamsuwa da ka tura kuɗinka ba, balle a kawo kaya. To misali ne na tattaruwar kwakwalen matasa su iya kawo wani abu da zai zama mai alkhairi. Sannan abu na gaba, tabbatar da manufa cewa zan iya. Ahlam ɗin su zama fi ardil waqi, ba kawai mu dinga kwana muna tunani ba, amma ba ma iya kawo possible solutions da wannan abu zai iya zama waƙi. Dole sai muna tunani, Muna kuma kawo tunanin a duniyar aiki, sa'an mu ga me obstacles da muke fama da su, menene possible ways da za mu adapting wannan dreams din, sannan za mu iya tabbatar da manufar. Zan ba ku misali da Muhammad Fati. Muhammad Fati yaro ne ƙarami wanda amir ɗin sai ke kama hannunsa yana tafiya da shi Usmaniya. Daga nan sai kana hango katangar Usmaniya, kana hango pillars ɗinta, kana hango hasken wutar gari, amma ba gari ba ne na musulmai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma hadisi ya yi bisharar cewa za a samu lokacin da za a zo buɗe Usmaniya ta zama daula ta musulunci. Yaron da ake gaya mu wannan magana dudu gaba ɗayansa shekara 6 zuwa shekara 7, amma ana gaya mai cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ku zo na gari. Al'ummar da suka biyo baya, babu wanda ya sanya a cikin zuciyarsa cewa ina daga cikin wanda za su buɗe wannan gari ko kuma ni zan jagoranci wannan. Amma Muhammad bin Fatih yana da wannan shekaru ya sanya maka kansa azama cewa lalle sai na buɗe wannan gari. Ta yaya zai buɗe shi? Ta tabbatar da cewa ya yi maka training ɗin aikin ɗamara wanda shi zai baka damar shiga wajen yaƙi. A haka ya taso, a haka ya taso da wannan tunanin. Kullum yana ɗaukar map a zane, ga Usmaniya ga garinsu, sai ya kwanta a kansa. Da haka duk mafarkinsa yana da alaƙa da abin da ke kusa da shi. A kan map yake kwana, bai daina kwana a kan map ba sai ran da ya tara sojoji, yana ɗan shekara 22 da watanni, ya zo tara sojojinsa ya ce musu, "Ku gaya mutanen Usmaniya, ina ganin gadona na mulki, karagar mulki a cikin garinsu ɗaya, ko kuma ya zama kabari na ne a cikin garinsu. Da aka dole a yi ko mu je mu haƙo kujerarsu ta mulki, ko kuma mu shiga cikin garin a mana kabari a cikin garin." Hadafi ne, dole sai an tabbatar da guda ɗaya. Duk ba za su yi ba sai an shiga ina wannan gari da ke girman katanga wanda tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai ta. A kwana 51 ya zagaye wannan gari sojojinsa. Kwana 52 suka shiga cikin wannan gari, yana mai matsayin sarauta da mulki na wannan gari. Kaga me ya kawo masa wannan abu? Tabbatar da manufa cewa zai duk abin da kika duniya a kansa, manufar da kake rayuwa a kanta, to ita ce abin da ka waye gare shi. In kana tunani mai kyau, za ka ganka wajen masu kyau. In kana negative thinking, za ka ganci a kanka wajen masu ne negative thinking. Ku ɗauki misalin Ishkanti, bawan da shi da abokinsa suna nan ɗaure a cikin sarƙa. Da suka shigo Misira, sai abokin ya ce, "Ni na ga wani mutum mai sai da nama da gurasa, ina fatar wannan mutumin ya saye ni saboda ya dinga ƙoshi da nama da gurasa a gidansa." Sai ce, "Ni kuma ina fatan wata rana in mulki ƙasar Misira gaba ɗaya." Dukkanin su tunani suka yi, dream gare su, vision gare su, ya za a execute wannan mission ɗin, sai ta tabbata gaba ɗaya gare su. Wannan mutumin mahaucin ne ya saye shi, ya dinga ƙoshi da nama. Shi ko wannan bawa ya dinga tunani a sai da ya zo mulkin sa. Da haka ba za ka taɓa cimma abin da kake so cimma ba sai ka da kyakkyawar manufa da tunani da shi kake buƙatar ka waye gari a kansa. Ya yi kuwa matasa, ba za ku taɓa zama productive ba sai yayin da ku gane cewa ba mai muku sai ku zama. Yayin da kuka ce kuna jiran wasu su muku, to yayin da kuka kama ɗaukar matakai na faɗuwa da failure a rayuwa. Of recent, wannan sati da ya ci, duk magana da ake a Najeriya sai ta arewa mun koma baya, arewa, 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 a ta maka tunanin banza na arewa, wanda arewa nan ba ta da wani abu da za ta kaddamar maka balle ta akharan maka. Jagororin arewa gaba ɗaya satin da ya wuce suka yi taro, dattijai ne wanda suka yi ritaya, suna jin kamshin kabari, suka ce, "We are apology the failure of the northern region of Nigeria. We northern areas." Mu dattijawan arewa muna ba ku haƙuri akan kai ku zuwa ga matakin faɗuwa da asara da muka jefa ku a ciki. Mu ba za mu iya kai ku zuwa ga matakin asara. Tun ne shekara 60 yana cin abincin gwamnati a primary school, yana karɓar tuition fee, yana karɓar scholarship, ya yi digiri, ya yi masters, wani har PhD da kuɗin gwamnati kyauta ya rayu. Ana ƙirga kilomita daga gidansu zuwa makarantar da yake, a bashi kuɗi daidai wannan kilomita sai a bashi abinci a makaranta, a bashi tufafin sawa, a bashi sabulu. In ya gama, a bashi lada lada ɗan boko. Yana gama, wata ƙofa uku zai fito da ita, Akwai ta CBN tana jiransa, akwai ta immigration tana jiransa, akwai ta ina tana jiransa. Duk sai ya dace ya zaɓa, kamfanin suna jiransa. Shi ne zai ke gaya maka cewa ka yi haƙuri, na ne zuwa ga matakin fara. Kana tunanin wannan zai maka tunani mai kyau? Shi yasa da muka bari su yi mana tunani muke samun matsala. Amma kai matashi ne, ƙwaƙwalwarka tana aiki, kana da damammaki da za ka yi abubuwa da yawa waɗanda in aka gaya maka sa'annin ka a shekaru abin da suke a cikin za ka yi mamaki. Bill Gates yana daga cikin da kowane matashi ke son ya zama irinsa a fuskar kuɗi, ba fuskar tarbiyya ta addini ba. A shekara nawa ya zama multibillionaire? Daga shekara 17 ba tunani. Ya ce kafin in shekara 20 ina son zama one of the millionaires a cikin wannan garin. Ko da shekara 20 a rayuwarsa, daga 19 ya zama billionaire. Tunani ya fara yi zuwa ga billionaire, bai waye gari ba sai ya a billionaire. Da ka sanya ma kanka tubali daga nan cewa daga nan zuwa waje kaza ina son zama kaza. Zan baka misali. Da yawa malamai hadaf suke sa kansu. Me hadaf? Mission, cewa yanzu ina son zama kaza daga nan zuwa waje kaza. In ta fuskar karatun addini, in ta fuskar mu'amala ta rayuwar duniya ce, in ta fuskar ci gaba ne, sai ka sanya ma kanka wannan hadafin, sannan za ka yi zuwa ga matakin nasa. Misali, ka ce kana so ka haddace Qur'ani. Yaya kake so ka haddace shi? Sai ka ba ma kanka target, sannan za ka iya samun ka haddace Qur'ani. Wata rana muna magana da misali, sai yake muna misali wasu kwanaki 21, har muke mamaki za a yi sati da wannan abu. Sai yake kaga haka mutane suke asarar lokacin su da rayuwar su sani. Ya ce wani malami yana ce da mutum kullum zai ce zan haddace aya ɗaya ta Alƙur'ani, a shekara zai samu aya 330 da 65. Da zai ce kullum zan haddace tafsirin aya ɗaya a Alƙur'ani, ko da za a shekara da tafsiri na aya 365. Da za ka ce a kullum zan haddace hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ɗaya, da a shekara kana da hadisi 365, shekarar ka 40 baka da hadisi 40 a kanka. Akwai asar ta ke wannan? Psychological, wani yana cewa in ka shekara kaza a duniya, kamata ya kanka da miliyan kaza a duniya. Shekara ka 30, ka zama da miliyan 30. Shekara ka 40, kana da miliyan 40. In ba ka da su, ya ce useless of life, rayuwar ka ba ta muhimmanci. Sannan ya ce mu koma, na koma zuwa ga maganar da sani cewa inda za ka ɗauki mas'ala ta fiƙi, kullum ka haddace ɗaya, a shekara ka da mas'ala 365. Da ma rayuwar ka tattaro rayuwar ta ka gani gaba ɗaya, aya nawa ka haddace a cikin, hadisi nawa ka haddace a cikin, maganganun malamai nawa ka haddace, hikimomi nawa ka haddace, kaza kaza nawa ka haddace. Shekara kusan 17 da ta wuce, malam Daura na ba mu wani misali na waɗansu matasa da aka girke su haddace Alƙur'ani a cikin wata 2 a Saudiya. An yi hutu, kafin su je makaranta ta gaba sai aka ce kullum sai su haddace izu ɗaya, kullum sai su haddace izu ɗaya. Mutane na ganin abin ba zai yi ba, amma da matasan da suka shirya abin suka ce tabbas sai yayi, sai gashi yayi. Kowane shafi na izu na Alƙur'ani shafi 10 gare shi. Daga sallar asuba zuwa ƙarfe 8 na safe za a ce sai ka haddace shafi uku. A awa 2 za ka haddace shafi uku. Ka daka, ka daka, ka daka, sai ka haddace. Daga 8 zuwa ƙarfe 10 ba karatu Alƙur'ani, hutu za ka yi, ka ci abinci, ka yi wanka, ka huta. Ka yi wahalar awa 2, ka yi hutu awa nawa? 2. Daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 1 za ka haddace shafi huɗu. Awa nawa kenan? Awa 3 da kaga 11, 12, ƙarfe 1. A can awa 2 ka haddace izu nawa, shafi nawa? Uku. Yanzu a awa 3 za ka haddace shafi nawa? Huɗu. Kaga abin simultaneously is balance the equation. Daga ƙarfe 1 har zuwa ƙarfe 4 ba karatu, sai dai ka kwanta ka huta. Ko ba ka jin bacci sai ka kwanta dan kuma lokacin huta. Akwai abin da malamai ke cewa talafi dimag, suna da wahala, suna da buƙatar hutu, to sai ka hutar da su. Daga 4 zuwa ƙarfe 6, abin da ya rage maka sauran shafi nawa? Sauran shafi uku. Sai ka kallasa wannan rage da ya rage maka. Daga magariba zuwa isha'i ka da awa ɗaya, kowane izu a Ƙur'ani kana iya ganin ta cikin minti 10. Da haka daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7, in lokacin ya zama na magariba ne, ko kuma daga 7 zuwa 8, wannan awa ɗaya za ka yi amfani da ta ne wajen maimaita wannan izu su shida. To bayan sallar isha'i ka ci abinci ka huta, malam na yana jiran ku biyar ku je ku bashi, in kuka bashi sai ku kwanta. In kai wannan so 60, Ka haɗa ci ko ka haɗa ci? Wata nawa kenan? To shekara kana duniya izo na ka ci? Saboda baka da target ko ba ɗaura ka kan target. Amma idan ka ɗaura kan target, za ka iya. Galiban mutane suna rayuwa babu target ko ba su da wanda suke enforcing ɗinsu akan target, to baragada suke a rayuwarsu. A 1950 Japan aka yi mata lugudan wuta, aka yi kace-kace da garinta, aka kashe mata sama da matasa miliyan 10 a garinsu, wanda a tarihin shekara 200 ba a samu inda aka ce zallan matasa an kashe su a gari ɗaya ba kamar yadda aka Japan. Talauci, bala'i ya ishe su. Sai suka dawo suka ce, ku zo mu zauna a teburin yanke hukunci, ba shawara ra'ayi, yanzu doka za a bayar. Muna son mu samu vision 20 abin nan 1950 to 1960, shekara 10. Muna so yanzu kowa ya je yanzu ya yi fafutuka a gaya za a samar da tufafi na sawa har su zama na sayarwa tsawon shekara 10. Ba za a dawo kan wani tebur ba sai 1960. A haka suka fara fafutuka, suka fara fafutuka, suna yi, ana encouraging mutane, ana noma fiber, ana neman jute, ana noma waye, algarara, menene, auduga. A cikin shekara 10 sai su yi revolution duniya, suka zama na ɗaya a wajen fitar da tufafi. Ana zuwa 1960 ya ce an yi a cikin ko ba ya ce ba, a yi percentage a gani, sai suka cewa suna da 100% of mission was fulfilled. To daga nan kuma sai ka ce me a gaba? Sai ka ce yanzu duniya ba ta tafiya sai da abubuwan kere-kere. Menene abubuwan kere-keren nan? Ƙarafuna. Mu kuma ƙasar mu ba ta da ita. Da haka akwai buƙatar sai an yi tafiyar milamilan kilomitoci sannan za a iya samu steel. Haka suka fasama, sai an yi tafiyar kusan kilomita 1000, a je a tono a kawo, a je a tono a kawo, sai da Japan ta zama yanzu a duniya. A wancan lokacin sai da suka zama abin da suke buƙata suke sai suke gani shi. Yanzu Japan a duniya, in ka duba World Association of Steel, masu haƙo steel da ake amfani da shi, ƙarfe irin wannan wanda baya tsatsa, galvanize, su ne na uku a duniya, su ne na uku. America tana bayan su, Faransa tana bayan su, Brazil ta takwas. Su waye a farkon su? India da China. Amma dubi adadin mutanen China, biliyan 1 da mutum miliyan kusan 100. Ka dubi adadin mutanen India, biliyan 1 da mutum miliyan 250. Amma dubi mutanen Japan, ba su kai one third cikin waɗannan mutanen ba, amma suka samu kansu azama da himma, ba a so a wuce shekara 10 sai suka ci su. A cikin tsananin ya kai wahala. 1960 da suka yi wannan, ba za a dawo sai 1970. Ana dawa 1970 sai aka ce yanzu me za a saka bayan shekara 3? Yanzu ga mu da karafuna, ga mu da kaza, ga mu da kaza, ga mu da kaza, me za mu yi yanzu? Sai aka ce a sa vision ɗin yanzu duk duniya mu fi kowa ƙera motocin SUV. Duk wata Prado da Jeep da wata balagaggiyar mota mai numfashi, mafarkin matasa, daga can za ta zo mota. Kaga wani ya kawo shi ma shi da ke. Sai da suka zama world best producers of mota a duniya. Saboda me? Tunani aka ɗaura mutane a kansa, manufa aka ɗaura mutane a kansa. Idan ba manufar, ba ka yi fulfilling ɗin su. Zuwa 1970 da aka sake zama bayan shekara 10, sai aka ce kuma yanzu me za a yi? Sai aka ce yanzu an dawo duniyar technology, mu zama best a wajen production ɗin mai televisions, computers, accessories, waye-waye duka a shiga. Shi yasa ko da muka taso a wani lokacin, duk abin da gani, rediyo mai kwari daga yaki Japan, mota mai kwari daga ina? Japan, kwamfuta mai ƙarfi daga ina? Japan. Sai da yanzu Yajuju Majuju suka zo suka canza mutane, ga arha ga biyan buƙata. To kaga in aka sa vision, yana sa mutane su cimma manufofinsu a cikin wannan wahala. Ku ɗauki Malaysia, tare muka yi Vision 2010 da su, a matsayin cewa karatu dole ya koma wani tsari na digital learning. Mutane suke talakawa a lokacin Abacha, mutane da ba su da wani abu a lokacin Abacha, mutane da ba su da manja a lokacin Abacha. Lokacin Abacha, Malaysia nothing, Malaysia babu GDP, ba a lissafin su. Amma a lokacin Abacha ba ka taimaka musu da gudunmuwa a Najeriya. Lokacin Sardauna aka ba su gudunmuwa. The best Palm oil producers da za a duniya su ne waye? Malaysia. Daga ina suka ɗauki wannan man kwakwa ɗin? Najeriya. Saboda mu ba mu da vision, ba mu da mission, su kuma suna da vision and mission akan manjan mu, sai ga su suka kowa a duniya. Ina da aboki da ke importing ɗin manja daga Malaysia. Mu ba muka ba su. Ku koma zuwa ga China. I always give an example of China. Allah maka Allah. Allah China akwai ni'ima ce. China a lokacin da suke ƙarƙashin mulkin mallaka sun sha wahala, matuƙar wahala. Ga su da yawa amma yawan banza. Ba sa iya kai kansu komai, ba sa iya production ɗin komai, haka suke rayuwa cikin wahala. Ga talauci, ga rashin lafiya, ga tsiya, ga fatara, abubuwa da yawa sun dake su. Amma da aka ce to ya za mu yi mu samu mu kwaci kanmu? Nazi Party ƙarƙashin Hitler su suke mulkar su, suka azabtar da su, suka wahalar da su, suka kakkashe mutane da yawa. Ma ƙarƙashin tunanin mutum ɗaya ya ce ba abin nan ba zai yi ba, ya kamata a motsa mu kwatan mu kan yanci. Mu muna nan muna rayuwa kullum duk shekara 1st August, a 1st October mu yi mai happy Independent Day. A independent ɗinka me ka kawo a cikin wani shekara 60 da wani abu? Su kuma kwata suka yi da ƙarfi, mutum ɗaya ne kuma kwaci mulki. Ma ko China ya ce ya kamata mu kwata mu kan yanci, muna da yawa. Sun kwata mu kan yanci, amma ga talauci, ga fatara, ga bala'i yana da musu. The most simplest abin da za a yi shi ne a samar da magani ko a samar da chemical da za a yi spray, a yi eradicating din tsetse fly, wanda in ya cije ka, daga cikin babban bala'in zai haifar ma cutar bacci, sleeping sickness. Sai ga mutum kamar mutum a bacci yake, ba zai iya wani amfani ba. Tashi kai aiki ba za ka iya, saboda tsetse fly ya cije ka. Suna kwatan mulki suka ce to ya za mu samu kuɗi da za mu sai chemical da za mu kakkashe waɗannan ƙwari? Ba kuɗi, talauci ya yawa. Nan take aka ba da one of the possible ways da za a iya eradicate. Ina yan biology, yan chemistry? Idan chemical bai amfani ba, me ake amfani da shi? Ina yan boko? Eradication methods ta ina ake? Ina yan boko? Mu ustazai ne, ku ɗan boko muke su yi magana. Allah shi ne. Kai ka yi kamata an biya maka lilo wallahi. Baya ka faɗa mun, idan chemical bai amfani ba, me yake? Ko Islamic studies ka karanta? To shi kenan, tunda matasa ne masu ƙungiyar addini. Idan ka zo kashe sauro yanzu, in chemical bai aiki ba ko baka da chemical, da me za ka yi amfani? Gargajiya ko? Za ka yi amfani da hannu kashe shi. Shine biological method ko kuma me method da yawa. Ko ka sanya mai abin da zai iya cinye shi. Kamar yanzu idan kana da bera a gida ya dame ka, me za ka sa mai? Mage. Shine biological method. Sai a yi cannibalism, wannan ta cinye wannan. In duk ba samu ba, sai a amfani da mai hannu ka kashe. To haka suka yi amfani da wannan damar cewa ga mu da yawa amma ba mu da kuɗi. To yanzu kullum kowa ya fito da safe ya kashe guda ɗaya. Mace mai ciki guda biyu za ki kashe, ki kashe naki, ki kashe ɗin cikinki, sai ki haka guda biyu, a bari sai gobe. Wannan abin ba kullum suke haihuwa ba, amma mu kullum za mu kashe su, za a waye gari suna ina? Suna lahira. A haka China ta kashe tsetse fly ɗinta, ya zama babu shi. Ana cikin wannan fa bala'in aka dawo, to ya za a yanzu a samu abinci, tunda abinci nemo shi ake? Sai wani ya ba da shawara wanda har yanzu suna mutunta tunaninsa saboda ya imposing ɗin tunani mai albarka gare su, cewa a ƙaƙaba ma wasu mutane laifi, a ƙaƙaba musu laifi. Ya za a ƙaƙaba maka laifi? In an ƙaƙaba ma laifi, dole ka kawo hanyar da za ka iya fita da kanka. Sai a ce to in an je an ga matasa suna zaman banza, ga muna cikin tsananin wahala, babu kuɗi, to a je a kamo su kawai. Ya za a kama ku babu dalili? Sai a je a turo mutum ɗaya a cikin ku. Kuna nan sai ɗan sanda ɗaya sai zo da fararen kaya, sai zo da bindiga ko wuka ko adda ko barandami ko wani abu dai na ta'addanci, sai zo zauna cikin ku. Kuna zaune sai mota ɗan sanda ta zo wucewa, sai a ce wait, wait, kai ba yarda da ku ba, ba yarda da ku ba, ku tashi a caje ku. Ana fara cazar wannan na uku, na huɗu, ana zuwa kan na biyar ko na shida, ana caje sai a ga makami. Da an ga makami sai a ce ku yan ta'adda ne, an kama ku.
An kama ku, ku shiga mota. Irin yadda Hisba suke danna karuwa a cikin mota, sai kuma sai a danna ku mota. In ma karuwancin kike, in ma rakiya kika yau, gaba ɗaya da kuna cikin mota. In kai ne ɓarawon, in kai ne mai wukar, in kai lafiya ne, duk ku je, bincike zai tabbatar da ku. To in aka zo bincike, sai a ce ai an same ku da makami, 'yan ta'adda ne ku. Da aka za a kai ku gaban kotu. In an je gaban kotu, za a yi shari'a. Alƙali zai ce, a cikin ku aka samu ko ba cikin ku ba? Sai a ce, eh, a cikin mu aka samu, amma mu ba mu san shi ba. Wai na shiga ban ɗauka ba, ba ta fi da ɓarawo. Abokin ɓarawo ɓarawo, kuma ɓarayi ne. To za a yanke muku hukunci. Yaya hukuncin zai kasance? Kai da aka same ka da makami, an yanke ma shekara 30 a gidan yari. Sai ga zuciya wani tana palpation, tana bugawa. Shi shekara 30, mu kuma fa? Ana nan sai a ce, to ku da ba same ku da makami ba, an yanke muku shekara 10. Sai ka ji sanyi a ranka cewa za ka riga shi fitowa. To yanzu kun zama fursunonin gwamnati, ƙarƙashin doka kuke, ƙarƙashin hukuma kuke, ba ku da 'yancin kanku sai yadda doka ta sarrafa ku. Yanzu kuna nan, sai a dinga ɗibar ku ana zuwa da ku gona ta gwamnati. Sai a ce kullum sai ka nome hekta 1. Ana bin ka da bulala a baya, ana azabtar da ku kuna yi. Amma in kuka noma, gwamnati ita tana da manufa akan ku, ba zalunta ku ta zo yi ba. In ba an tilasta muku ba, za ku yi ba ne. Ina suka samu wannan hikimar? Daga kissar Annabi Yusuf suka samu ta. Kai ka kanta Alqur'ani baka san kissar, ko ka san ta baka san ya za a impose a yi apply ɗinta ba. Da yake so ya ɗauko ɗan uwansa a cikin ƴan uwansa, saboda kada bala'in hasada da suka mai ta shafe shi, sai ya sanya kwanin awon sarki fi mai ƙur'ani ya ce, fa ba da bi au'iyatihim qabla wi'a akhihi. Kaga hikima ya amfani da ita. Amma da ƙarshe sun shiga ma abin zargi ko ba zama ba? Sun zama. Da ya ɗauko sai ya ce, karka tashi hankalinka, ni ne ɗan uwanka Yusuf, kwantar da hankalinka. Su ma wannan sai suka ɗauki wani adaptation ɗin suka yi amfani da shi. A ƙarshe sai ga sun samu nasara. Yanzu abinci, China ba ta shiga da abinci. Abin da ƙasa take nomawa, weathering climatically, ba sa kawo shi daga kowace irin ƙasa. Abin da ba su da shi a ƙasarsu, shi za su yi importing. To ana nan China sai ta kawo lissafi cewa yanzu mallakar abubuwa suna da wahala ga mutane. Da haka yanzu mun halatta ma kowa copyright, kowa je abin da yake so. Wani kan zaka wani ya kirkira, ba za ka yi ba, a'a, je kai. The first production ɗinsu shine takalmin gayu Timberland. Ana so a yi kwambo, babu kuɗi. Irin takalmin nan, balagaggen tunanin takalmin nan da ake sakawa gayu su dinga bouncing a kai. Sai aka ce a je a yi shi. Misali, in za ka je ka saye shi akan naira 50,000, to sai a ce yanzu a zo a yi shi less quality with less price, a yi shi akan naira 15,000 ka saya, amma kuma ya lalace a cikin shekara 1 ko shekara 2. Mun yi lokacin da in aka saya maka takalmi na sallah, sai kanin bayan ka ya zo ya amfani da takalminka, saboda lokacin daga Japan zai zo, daga Bata, daga ina. Da China suka shigo ƙasa, suka ce a yi takalmi mai sauƙin farashi, mai saurin lalacewa, don a sake dawowa tan over ƙara saya. In ka sai ma ɗanka takalmi yanzu, ba magana ƙaninsa ake zo da shekara 10 ya amfani da shi ba, shi sallar baɗi sai ka sake saya mai wani. Kun ga hikimar su? Lokacin da waya ta fito, Nokia da su Samsung da su waye, duk wanda yana daga waya yana waya da ita, kowa kallon sa yake. Sai a ce, ku zo gani, ku zo gani, waya 60,000, layi 60,000. Ta gagari talaka ko ba ta gagare su ba? Ta gagara. Da Yajuju Majuju suka shigo, sai aka ce a yi waya kawai less price, less quality. Sai ka sai waya ka dinga zuwa farm center, ka sai waya ka dinga zuwa connector ya tsinki, ka sai waya su bi, saboda China ta shigo ta yi raga-raga da farashi, kowa ya mallaka. In ka ga ɗan bol Cristiano Ronaldo yanzu ya sa jersey, kai ma za ka iya sa jersey da mai irin lambarsa da mai irin sunansa. Tsakanin kar Allah da takar tashi iri ɗaya ce. Tashi sai ya buga ta kusan naira miliyan 1. Kai kuma ta kana zuwa Ƙofar Wambai, za ka taso Yajuju Majuju. Kuna zuwa fili, za ga an jawo Cristiano Ronaldo da hannu, amma zai ƙwace ya gudu. Kai kuma ana jawo ka sai je ɗayar ɗayar, dole ka tsaya, saboda kayan China ne. To sun kawo maka sauƙi saboda me? A samu sauƙaƙawar abubuwa, kowa mallaka. The higher the purchase, the higher the money you get. To Tunani aka ɗaura su a kai, aka imposing ɗinsu a kai, sai kowa shiga taitayinsa saboda suna cikin wahala. Sai ga sai suna ba mu duniya bashi. China tana iya baka bashin shekara 99, kuma ta ce ba ta son ko sisi da gare ka, mu dai za mu maka aiki, za ka biya a hankali. Including America, yanzu China tana binta bashi. Shi yasa in China ta ɗaga hannu, America ba ta ɗaga hannu, domin ƙarfin tattalin arziki shine mutum yanzu a duniya. Yan uwa, duk wannan labarin da nake ta baku shimfiɗa ce wadda possible solutions ɗin takaita su zamu yanzu. In kun gamsu da cewa mutum yana iya tashi ya zama wani abu shi kadai ba tare da wani ya sa shi ba, ko kuma wasu al'umma su haɗu su yi making group su samar da wani abu da zai iya kawo alkhairi, to ashe muna iya haɗuwa mai wasu abubuwa daban-daban. Zan ba ku typical example. Yanzu lakcan nan tunanin mutum ɗaya ce ta samu goyon bayan matasa 'yan uwansa har aka zo aka ce a shirya. Yanzu gashi nan muna enjoying lecture. Da wani bai tunani ba, wasu ga goya baya, za a zo yi wannan abu. Wannan nuna maka muhimmancin group work, team work. In aka tafi zai iya yiwuwa. A gurguje kuma a takaice, matasa, yaya za mu yi mu samu kuɗi a halin da ake cikin kunci? Statistics index na talaucin duniya na nuna cewa mu yanzu a Najeriya cikin kunci muke. Ban sani ba ko kun yadda ko ba ku yadda ba, Allahu a'lam. Kun yadda muna cikin kunci ko ba ma cikin kunci? To, mu bar amsar a tsakiya, domin wani Allah ya san sirrinsa nan. Duk kuncin da muke cewa muna sha, shi baya sha. In mun ce kuma ba ma cikin kunci, wani shi kaɗai Allah ya san sirrinsa, wataƙila ma bai karya bai zo lakcan nan. Ya ji an ce za a yi magana kuɗi, bari ya zo, daga nan ya samu kuɗi ya je ya ci abinci. To, ala ayyati hal, rayuwar matasa idan ta gyaru da tunani mai kyau, to suna kawo ma al'ummar da suke rayuwa a cikinsu abu mai kyau ne. Kada mu zama masu tunani takaitacce, mu zama masu tunani buɗaɗɗe. Akwai damammaki da muke da su da yawa, amma da yawan matasanmu ba su gane cewa they are potential enough su kawo mutane canji ba, jira suke a kawo musu canji. Ku ɗauki misali, matashi ne zai zo ya ƙera wani abu da duniya za ta ce masha Allah da shi. Bari mu ɗauki misali a nan jihar Kano guda uku. An samu matashi yanzu da ya ƙirƙiro wani device wanda makaho ko baya da sanda zai dinga tafiya. An samu ko ba samu ba? An ce kuma duk duniya ba taɓa samun wannan abu. Ɗan Kano ɗan shekara 15 shi ya ƙirƙiri wannan abu. To, inda za ka gane cewa mu namu abubuwan gaba ɗaya ceremonial ne. Iya ƙoƙarin da za a mai shine a ɗauke shi a kai shi gaban gwamna, ce ga abin da ya yi, a ce an ba shi 500,000, kuma an ɗauki nauyin karatunsa har ya gama jami'a. In ya zo jami'an nan zai gama. Kafin ya zo akwai ire-irensa da suka kera abubuwa da yawa. In ka je can bayan wancan layi na huɗu, za ka je ka tarar da su, ruwa ya dake su. Project ne suka yi, sun samar da abu mai amfani, amma abin ya ƙare a rashin manufa ta kawo mu al'umma ci gaba. Manufar shine ya gama digiri. Wannan shine tunanin al'ummar. Manufa in gama digiri, in ba da wannan project ɗin a karɓa, a yi submission, a ce mun qualified, you are eligible to be a graduate from this university, shi kenan ya ji daɗi. Wannan abin da kai da kanka baka yi da shi, dan da ka yarda da abin da kai, ka wahala, kai project, kai kere-kere, da kana fitowa ka samu sana'a. Ni zan gaya maka sana'a ta yanzu. Abu na farko da na iya samu a masters da na yi agriculture shine fodder production. Kyakkyawar sana'a ce da kuma nake tafiye da gonaki da ita, fodder production. Sana'a ta biyu da na yi ta a PhD ɗina ita ce fertility evaluation da za ka iya na ƙasar da za a iya noma a kanta, za a samu abu mai kyau ko ba za a samu ba. Za ka bani gona kan je maka soil survey, registered soil scientist ne ni of Nigeria. Ka sallame ni in buga ma manyan kuɗi, kuma ka sallame ni dan in naje Hausa biyu biyu zan dinga maka, in dinga maka Turanci huɗu, biyar, shida, bakwai. Yanda abubuwan da ke faɗi ba ganewa za ka yi ba, dole ka dinga tsorata, kana ganin cewa wannan abun fa in aka sake ni akwai matsala. It's a business, sana'a ce. To amma da kanka ba ka yarda da me kake yi ba. Yaro ya kirkira da sau yanzu a jihar Kano, muna daga cikin consumers ɗin adaidaita sahu a Najeriya. Amma duk da adaidaita sahun da ya kirkira, har yanzu babu wanda ya supporting ɗinsa, zo ka ci gaba da production.
A samu massive production, mu daina ɗaukar kuɗin muna kaiwa China. Wannan kuɗi da kake zuwa China ka je ka so a daina sau kusan miliyan 2 da wani abu yanzu. In za a bari ka yi shi yanzu a nan Najeriya, ba zai wuce 500,000. Ga malami ne nan zane. Akwai kamfanin da muka yi meeting da su shekaran jiya Abuja, gobe muka koma ma za mu ci gaba da yi. A daina sau 10,000 za su bamu. 10,000, haka ne malami? Za su bamu. Mu zo mu kuma mu buɗe kamfani muna raba matasa wanda ba su da tunani, sai an masu tunani, sai mu yi amfani da tunaninsu. Don me kuma a nan za a ƙirƙiri abubuwan da za a yi abubuwan da su. Da ka muna damammaki da za ka yi. Idan aka ce kana cikin wahala, ku ɗauki corona. Waye ya fi kowa suna yanzu a TikTok? Waye fi suna a TikTok? Eh? Khaby. Khaby kafin shekara 3 zuwa 4 ba wanda ya san sunansa a duniya. Ko kun san sunan shi? Amma ko rasa aiki aka yi. Ya zo ya zauna, damuwa ta mai yawa. Wani lokaci ba ka samun mafita sai ka shiga cikin wahala. In kana cikin ukuba lokacin za ka makanka mafita. Da Khaby ya shiga cikin matsala, an kore shi a wajen aiki. Ya zo ya zauna cikin corona a kulle, bayar tunani. Da sana'ar da ya mallaka ko jarin da ya mallaka shine wanda kowa ke da shi a nan. Menene? Wayarsa da kuma me? Data. Sai ya buɗe me? Peji. Da yawa mutane aka ce su faɗi ya muryar Khaby take, ba su iya faɗi ba. Ko magana baya yi. Amma kawai sai ya zo ya muka na baka. Ya wani shi kenan. Amma yana da mutane da suke bibiyar sama da mutum miliyan 100 da wani abu. Duk ka kalli Khaby sai ya samu kuɗi da kai. Duk ka kalle sai ya samu kuɗi da kai. Magana baya yi. Sai dai nuna maka ga wata sakariya ta shiga mota, ta bar zaninta a waje. Yaya za a yi? Ta kasa gane, sai da miƙo mata bakin zaninta sa almakashi ta yanki. Sai maka haka. In ya shigo sai na ma ga zani a waje. Sai ce to ya za a yi yanzu a ce za a yanke wannan? Ya za a yi ba za a yanke shi ba? A buɗe motar a jawo shi ciki sai a rufe, sai ce ka gani? Shi kenan fa ya ci kuɗinka. Amma mu TikTokers ɗinmu ba wani abin da suke kawo maka na sana'a, ba wani abin da suke kawo maka na ci gaba. Daga su Murja Kunya ta Malami Daurawa, sai waye TikTokers na Malamin Daurawa, sai waye, sai waye. Yan iska fitsararru kawai mu muke kallo, babu wanda suke da influences su. Bayan da su kawo mana kuɗi. Yan matan ma da suke TikTok ɗin ma ba masu kyau ba ne. Wata nononta ya zube, wata ta yi ƙiba, ba ma masu kyau ɗin ba ma suke nuna mana. Ya za ka yi ka samu kuɗi da TikTok ɗin? Ya za ka koyar da sana'a? Za ka ga yanzu in kai shiga TikTok, yanzu ka rubuta abin da kake so kalla, wani kiyo yake yi. Akwai matashin da ni na ba shi shawara, na ce je ka yi kiwon kajin Hausa, ana samun kuɗi da su. Wallahi tallahi ban san iya kuɗin yaron nan ba a kajin da yake kiwo, saboda kaza 20 na ce saya, ya sayi zakara guda uku, na ce sun ishe ka, je ka so antibiotic ka dinga ba su. Akwai ranar da ya nuna min bidiyon kajinsa, wallahi sun fi 3,000. Wallahi tallahi. Kaza wannan za ka yi jana'izar kaza sai ka sai da 5,000. To ka buga 5,000 biyar sau 3,000. Including abincin da yake ba su, kuma ba sayan kajin yake ba yanzu, haihuwa suke yana production ɗinsu. Amma kawai sai ga mutum wai yana ce a kawo mai hanyar da zai samu kuɗi, ga kuma kuɗi a hannunka. Babban abin da ke burge matashi shine sai waya. In ya sai waya mai fitila guda uku ta fito, ya ƙara siya. Iya abin da yake shine in yamma ta yi, ya yi wanka, ka ga ya haka, sai ya haka. Ya matsa baki, ya ƙara haka. Sai ka ce ɗan mayu yana matsa matsan baki. To jama'a, duk ku ƙyale wannan abin, ku dawo ku yi amfani da era of technology da muke da ita. Zan ba ku shawarwari guda 10 sai mu rufe insha Allah ta'ala. Hanya ta farko, da yawa matasanmu da 'yan mata ba sa cin jarabawa a makaranta. Ba sa cin jarabawa. Rubuta musu ake akan allo. Me yasa? Statistically abu yana nuna cewa yawan shagaltuwa da abin da ba shine wajibinsu ba, shi yasa ba sa gane wannan. Kana iya ganin yanzu mutum yana iya awa 10 a social media. Duk abin da yake a social media bai samu kuɗi a ciki. Bal ma yana wasting kuɗi ne saboda data sace take tafiya, in ta ƙare kuma dole siyasa. Sai suka dawo suka ce wai data is life. Data ta zama, in baka da data sai ka ji daqat alaikal ardu bima rahabat. Ka shiga bala'i. To sai ka dinga investing ne Babu profit, ba return. To zan ba ku idea, ya ku matasa. Abinda Laraba ke cewa ma la budda min fa marhaban bihi. The possibility of impossible, the beginning of the long journey which has no end. Ku zo ku yi creating group of matasa. Ka gama digiri da English, babu aikin yi. Ka gama digiri da mathematics, babu aikin yi. Ka gama biology, baka da aikin yi. Ka gama kaza, ka gama kaza, har home economics ka gama, babu aikin yi. To zan ba ku shawara, ku buɗe kamfani da sunanku, sai ku zo ku ɗauko past Q. Mu lokacin da muka yi namu bokon mai sauƙi sauƙin, key point muke saya musu aljihu ₦50. Tambayoyi da ansa, tambayoyi da ansa, sai ga mu da key point guda 11, saboda su ne courses ɗinmu: Islamic studies, English, mathematics, agric, biology, why duk an gama amsa su. To ku ɗauko past question papers guda 10, that is shekara 10, sai ku zo ku sake answering ɗinsu in two forms. Hanya ta farko, quiz. Ku mai da karatun ya koma ta fuskar game. In ya koma ta hanyar game, za ku samar da alternative abin da mutane suke ɓata lokaci a kansa. Yara da sun ɗauki waya, game, game, game. To game ɗin nan akwai Who Want to Be Millionaire da aka yi lokacin da muna yara. In ka yi, kana dannawa kwamfuta har ka samu miliyan 1, ka samu miliyan 1 ɗari biyar, ka samu miliyan 2. Kana faɗuwa sai su rushi, sai a ce maka, "Oh, ka faɗi." To ku yo game amma na English. Past Q ne, amma tutorial ne za ku yi masa. Tambaya ta farko free, tambaya ta biyu free, tambaya ta uku free. Ku dinga ba da hanyoyin da za a iya amsawa da wuri. To in kuka je question 20, daga 1 to 20 is free trial. Kuna zuwa 21 sai ku yi zipping ɗin abinku. Wannan yana ba ku sata ansa ne, za ku iya yi. Kuma na rantse da Allah, kuɗin za ku samu sai ku yi mamaki. Ina gaya muku abubuwan da nake da dream a kansu, amma ni ba zan yi ba, saboda za su ci mun lokaci ne akan wasu abubuwan da nake. Amma na san kuma ana samun kuɗi da su. To ku yi su. Ni ba zan yi ba, amma ku ku yi. In kuka ɗauko tambaya ta farko zuwa tambaya ta 20 free, daga ta 20 zuwa ta 100 sai an saya. Ta yaya za a saya? Da data za a saya. In aka sayi data, za ku yi transform ɗinta zuwa mai unit, daga unit zuwa coins, daga coins zuwa ga dala. Ya fi wannan haukar da kuke haka hakan nan. Kaga yanzu kun kawo game amma sana'a, wanda zai ba ma matasa da yaran makaranta possible answers da za su dinga amfani da shi. Ku je A level ku ɗauko nasu, level 2 ku ɗauko GSP da waye, duka za ku iya ma yara. Kullum waya tana hannunsu, za su iya browsing, za su iya downloading application ɗinku, sai su dinga answering wannan past Q ɗin, suna samun daman tutorials na minti 5, minti 10. Abin da ke buƙatar solution, ku ɗauki marker ku yi shi akan allo minti 5, sai ku kawo shi a matsayin link. Kun buɗe YouTube channel, ga Malam da ranar YouTube channel, ban sani ba ko malam ya samu maƙudan kuɗi. Na gani an ba shi lambar yabo a azumi da ya wuce. To kuɗi ake samu da harkar, ba kyauta ake yin ta ba. Duk wanda ya zo kallon tutorial zai bi ku zuwa ga link ɗinku, zai kalla a can, za ku generating kuɗi. Allah sa kuna fahimta ta. Kaga ba ka da jari shine kullun surutunka, amma kana da waya. To kai amfani da wayarka, za ka samu kuɗi a wannan. Ya za ku tallata wannan abin naku? Za ku yi tallata su by sponsors, ku sa shi a Facebook page, ku nemo mutane da kanku za ku iya yi. Kuna iya zuwa talabijin ku sanya application ɗinku da Inyamurai da Yarabawa da Hausawa, kowa na kallon TV. Za ku iya downloading, za ku iya sa talla ku a can. Billboard a gari za ku iya sakawa. Kana ganin mutum yanzu yana real estate, billboard yake sawa, ya ɗauko ta yarinya mai ɗan turanci turanci tana bayani, "Do you want to own a house in Abuja, a hot cake area?" Tana kuma ita ba ta da kuɗin, tallace sana'arta, za ta tallata kuma a samu kuɗin. Hanya ta biyu, abubuwa da yawa na ƙere-ƙere ana koyar da su. Wani yanzu makaniki ne shi, yana koya ma yara sana'a makaniki, amma baya tallata sana'arsa ta makanikanci. Dual purpose: ka tallata mutane su ga me kake yi, sannan kuma kana samun followers, kana samun kuɗi da su. Mai POP, in ka yi Dinga ɗaukar sa hoto a hankali a hankali, kana sawa, kana ziga kayanka, the world best, the first class, the excellent, the success, the waye suna lamiri zai jawo muku hanyar za ku samu kuɗi da wayar hannunku. Kuna iya international trading agent da wayar hannunku. Kana agent, ka haɗa tsakanin wannan da wannan. Wannan ya yi sana'arsa, ok, wannan ya yi sana'a baya da hanyar tallatawa, sai ya baka, kai ka je ka tallata masa, sai ya gani ya yi masa haka, ai shikenan. To kai kuma kana da platform, mutane za su dinga bibiya suna saya. Akwai mutane za gansu yanzu a nan hanyar Janguza, wani yaro yana tallata filaye, yana da naira miliyan 5 ɗinka kacal, ka je wai ita ce kacal, za ka malki ka tafarin fili a nan Janguza Layout. In kana duba ya ga mutum wajen 400,000 sun kalle shi, ko ba a je aka saya ba, shi fa yanzu ya samu kuɗi ta hanyar talla da yake. Possible ways ne da za ka samu kuɗi. Kana samun kuɗi, jari yana samuwa. Dama wasu na cewa ba a ba mutum jari, a cikin wahalar ake menene neman jari. To struggle inda za ka yi, ka riƙe waya ta zama nauyi a gare ka, amma ba ta kawo kuɗi, wallahi ba ta da amfani. Ka sai da munafuka, ka sai da ita. Wata rana Malam Abdullahi wani ya zo ya ce kaza kaza ce, dan ban naka ga katon waya hannunka, ba za ka je ka sayar ba? Ka je ka sayar da kankana a bakin titi. In ka je gona, mu mu sha wahala mu noma kankana, kaga ana sayan ta 300, 400, 500. Kaga mutum ya zo kasa kankana yana sai ta naira 2,000, yana sai da 2,000. Ina da gona a nan haka, nan haka dai, kun gane nan haka, shi kenan. Ayaba da kankana da menene ga ta a banza. In yanzu muna wani waje muna so mu ci ayaba, sai ga an ce muna guda ɗaya 2,000, sai in ji zafin ba da kuɗin, saboda ni ina da ita, amma zan yi haƙuri in ba mu mai sayarwan, saboda in yi encourage ɗin shi kuma ya koma ya siya. In ba a sayan kayansa, ni ba za zuwa sai na. Kun fahimta? Sannan akwai hanyar da ake iya gathering, me yake da suna, event na koyar da mutane abubuwa online, da za ka iya zuwa ta hanyar Zoom ko ta hanyar wani applications da za ka iya koya mutane abubuwan da za su iya samun damammaki su shiga. Duk wanda ya shigo naira 1,000, duk wanda ya shigo naira 1,000, sai ka samu kuɗi, ka yi impacting knowledge tsakaninka da 'yan uwanka matasa. Wani ɗinki yake yi, amma baya da hanyar zai tallata kayansa. To sai a samu wani yaro, portable guy, handsome, presentable, photogenic, in an sa shi a kyamara tana da alaka da shi, sai ya sa kayan, kaga yana haka, yana jijjin wuyan rigarsa, ya baje lafiya lau, kayan ba su mai yawa ba, ba su mai kaɗan ba, sun zauna, ya karya hula karin Abuja daidai saitin hanci, yana yi yana zazzara idanu, yana sa gilas, sai ya nuna maka naira 80,000, naira 100,000, kuma ba shi yake ɗinka ba, amma shi sayarwa yake online. So kuna da hanyoyin da za ku samu kuɗi da wayoyinku, a hanyar da in rayuwa ta yi zafi ko ana zaune a gida za a iya yi. Book editing, kana iya ɗaukar littafi ka editing, ka sake PDF copy ɗinsa online a saya. Ka rubuta littafinka, dabarbaru na zama da makwabta lafiya guda 100. Littafi ne za ka ce ga PDF, duk wanda yake so download, ai ba kyauta ba ne. Hanyoyin burge budurwa ta ji tana son ka koda ba ta yi da kai, guda 50. Ka je ka samu Daura ya gaya maka da za a yi. Shi Allah ya ba mu wannan damar. Mu nan kawai a kawo kuɗi. In kina da kuɗi mu zo mu yi magana, in ba ki da kuɗi sai mu haɗa ki da malam, sai ya samu maki wayanda za su taimaka maki ku aure. Mu business za ki zo mu yi da ki. Hanyoyi daban-daban da za ka iya samun al'amura na addini ka yi. Garkuwa da manzala sassale bayar guda 50, ma'ana addu'o'i guda 50 na ma'aurata, addu'o'i guda 50 na yara a gida, hanyoyin gyaran tarbiyya guda kaza. Rubuta wannan abin, ka yi wahala ka rubuta. In ka yi research ɗinka, sai ka zo ka sake shi online, mutane za su saya ta hanyar downloading. Sai a ce copyright wane ne, wane ne right. Ba za a taɓa samun wannan abu sai downloading ɗinsa. Ku duba lokacin da ake yayin virus, tura za su kawo mana virus ya dinga jamming ɗin files ɗinmu, yana corrupt ɗinsa. At the same time kuma su suka kawo mana mai antivirus, irin su Kaspersky, irin su Norton, irin su waye. Duk yanzu ma na ga an daina yin wannan harkar, an dawo wani abin daban. So akwai abubuwa da dama da za ka iya yi ma kanka da kanka. Ko.
Ko ka samu wani kamfani da suke ƙere-ƙeren wasu abubuwa. Yayin da suke ƙerawa, kujeri suke na ƙarfe ko kujeri na katako, dinga zuwa kana da zuwa da kyamararka, tsaya kana ɗauka, kana ɗauka, kana ɗauka. Wane ne ke so yin yadda ake yin katafaren gado wanda ake ce ma amarya huta? Ku biyo ni saboda ganin wannan al'amari ɗin. Nan mun fara ɗauko kayayyakin aikin mu, za mu fara kaza kaza. Kai ka je da izinin su kana ɗauka. Gashi nan kun gani yanzu, ga kana wanda yake son ƙarin bayani yana iya tuntuɓar ma ofishin mu mai lamba kaza da kaza ba kaza. Ka iya zaman banza a majalisa, amma baka iya zaman ofis ba. Zarban, Allah ji kansa da rahama, yana cewa babu abin da yake a banza a Najeriya irin lokaci da nama. Daga hotel da Tahir in za su je daura, za su ga baƙaƙen mutane suna ce musu Allah kiyaye hanya. Zai zo ya gama abin da ya kawo shi Najeriya, awa 4, awa 5 ya gama, ya dawo ya same su suna barka da zuwa. Su ba abin da suka yi, ba abin da suka yi. Akwai wasu yara da suka mun magana akan suna so su yi sana'a, sun gama digiri babu sana'a, kaza kaza. Na ce ku haɗa kuɗi, in kuka haɗa kuɗi ku zo in gaya muku me za ku yi. ‘Yan Adamawa ne da suka haɗa kuɗi, suka zo suka ce sun haɗa kuɗi. Na ce nawa kuka haɗa? Suka ce 170,000. Na ce ku je ku sau ɗan maraƙi ramamme mai ƙaton ƙashi. Suka so, na ce ku je ku dinga kiwata shi, bayan kwana 70 ku sake kira na. Ba su kira ni ba sai bayan kwana 85. Suka ce mun sun yi kiwonsa. Na ce zan shigo Yola sati mai zuwa, in na zo zan zo in gani Allah da. Da na je na gan shi ya ƙoshi, ya zama ƙato, ya ci ciyawa. Sai in ce to yanzu abin da za ku yi, ku yanka shi, ku samu mahauta zo su reɗe muku shi yanzu ya koma kilishi. In kuka mai da shi kilishi, sai ku sa a gyara muku shi. Ku yi na gargajiya yanzu tunda ba ku da kuɗin sayan oven da dryer, ku yi wannan. Suka yi suka gama, ce ku sa a cikin leda ku dinga bi office office kuna sayar ma mutane. In kuka riƙe wannan sana'a, na ce wallahi za ku samu kuɗi wallahi. Sai ga wani yaro ya kira daga Malaysia, ɗan Gombe ne, yana PhD a can, Abdullahi Lamido, shi haɗan da shi. Ya ce suna son a dinga exporting na kilishi daga Najeriya zuwa Malaysia. Sai na ce musu to kun ga harka ta fara buɗewa. Ku yanzu international trade za ku dinga yi na me? Na kilishi. Ku zo a haɗa ku da wancan, ni ban da lokacin da zan yi, ni ustazu ne, ina takaita ma kaina neman kuɗi saboda harkar karatu da da'awa. Akwai iyayen da nake so in kai a kuɗi, in na samu kamar biliyan kaza to na daina, sai in dawo in ci gaba da karatu. Amma ku yanzu ga hanya ta samu, ku ci gaba da yi. Haka za ku dinga buɗe tunaninku, kuna haɗa kanku, kuna kawo solution. Wani lokaci individual baya yiwuwa sai an yi team, wani lokaci kuma individual ne yake ci, team ɗin baya ci. Abubuwa da dama za ku iya fahimta. Wannan kawai is a talk of encouragement. Ya za ka yi kuɗi yanzu yanzu? Ba zai yi ba, sai an tashi an nema. Sayyidina Umar radiyallahu an, idan ya ga mutum a tsaye matashi mai kyawun gani, sai ya ce alahu khirfa, kana sana'a? In ka ce ba kar sana'a, sai ce kai da Allah tafi, wannan ba mutumin kirki ba ne. Da ka sana'a take sa mutum ya zama abun koyi, ya zama mutumin kirki. Bahaushe yana cewa a san mutum a san sana'arsa. Ibn Zamanai ne ya littafi mujalladi guda biyu, wata matsaba'a ta buga shi mujalladi ɗaya. Ad-dilala sam'iyya bima fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-khirfa was sina'a. Sana'o'in da sahabbai suka shahara da su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku samu shi a PDF copy, za ku yi downloading ɗinsa. Wanda bai samu ba, in na dawo zan iya bashi photocopy. Mujalladi biyu, sana'o'in da sahabbai suka shahara da su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zama babu sana'a zama ne na tumasanci, zama ne na lalata rayuwa. Ya kamata ka kimanta kanka, ko da naira dubu dubu ce kake samu, ka je ka samu, ya fi ka zauna kana jiran wani ya baka. Hanyoyin da za a samu kuɗin kuma suna nan da yawa. Kaga 'yan mata su ma suna yi. Yanzu ga mace ta buɗe class tana koyar da me? Girki, tana sayar da kuloli, tana sayar da menene, ta iya juice, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya lemun kwakwa, ta gwada mutane da ake sa kwakwa da aya da dabino da menene da dankalin Hausa, ta gwada ga quantity kaza, ni ce taku Anti Asabe, ni ce taku Sumi, ni ce taku wace ce. Tana gama ta ce bye bye, tana jan customers, tana yin abu mai kyau. To wanda baya da kuma abin da zai yi, mun faɗi yana iya zuwa status ya dinga tallata shadda, ya je kwari ya samu wasu shadda mai kyau tallata.
Kar ka damu da abin da 'yan mata ke cewa wai mijinki ke ma mai tallata shadda status ne, means baya da jari ke. Yes, ai daga na ake ci gaba, daga na ake yi. Akwai matakin production, sannan da matakin mai advertisement, matakin marketing, matakin delivery, matakin mai, duk wannan matakan a business capital za ku gane su gaba ɗaya. Da ka ku buɗe tunaninku. Wasu duk abin da kake so ka koya, za ka zuwa YouTube za ka same shi. Ka rubuta kawai YouTube ya ake yin takalmi, ka rubuta a YouTube ya ake rini, ya ake kaza, za ka ga abubuwa da yawa. Yanzu artificial intelligence ɗin internet yana gane menene tunaninka, ina kake da sha'awa, kana yi zai dinga kawo maka. Ka rubuta noman awaki da kiwonsu, sai ya ga ok, ka fi sha'awa awaki, sai ya dinga danno maka awaki. Ka rubuta kifi, ya kawo maka kifi, cututtukan kifi, ya ake fara sana'a kifi, ya ake maganinsa, ya ake cin riba. Don wani hasara ya yi, ya zo ya baka maganin da zaka kauce ma hasarar, in kai sai ka samu hasara. Haka yan uwa matasa, Najeriya da kuke gani, jiya muna hanya muke tattaunawa cewa wasu jami'o'i, private universities, yanzu an hana su yin 3 semesters per session. NUC ta hana, ta ce dole sai an shekara 4 a university kafin a gama. Ok, me yasa aka ce haka? Sai aka ce saboda graduate da ake watsowa sun yi ma gwamnati yawa. To dama wace masu aikin gwamnati? Ni ban taɓa yi ba kuma ba zan yi ba. In ka ga na yi, lecturing ne zan yi saboda in wahalar da ɗalibai kawai, abin da zai kai ni kenan. Amma wani aikin gwamnati wallahi ba zan yi shi, domin 100,000 kaza ake biya. Ni ko ina da hanyoyin da za a samu kuɗi masu yawa. Yanzu kowa ya san ina harakar awaki, ba talla nake a masallaci ba, amma ga Malaminu zai iya gaya maka, business partner ɗina ne. In muka sa maka akuya 1,000 yanzu, 1,000 a cikin shekara 7, Malaminu, nawa ake samu? 3.5 what? Billion a shekara 7. Billahi la ilaha illa huwa. 3 gashi nan zaune, 3.5 billion, akuya 1,000 a shekara 7. Ba kana nan kana ta cewa babu aikin yi, babu aiki. Uban wa ya ce maka babu aiki? Kai barawa ne? Wani DPO ya sa an kamo matasa, ana kawo su, aka ce kowa a rubuta sunansa. Wai ce sunana wane wane, sunana wane wane, me sana'arka? Ya ce buge buge. Ya ce cike mai barawo. In kana buge buge, barawo sunanka. Za ka yi uwa matasa kawai a zaburar da mu ne don mu tashi mu san cewa mu ma we are capable, za mu iya canzawa, za mu iya kawo ci gaba. Kuma kullum tunaninmu kare dinga magana kawai ya za a in samu kuɗi in yi aure, ya za a in samu kuɗi in yi gida, ya za a in samu kuɗi in sai mota. Mu canza wannan miles tunanin da Allah mu kawo ya za in nema mutane 100 aiki, ya za a yi mutum 10 sun ga samun kuɗi a ƙarƙashina, ya za a yi mutanen garinmu su gane kaza. Shi ne khairun nas man yanfa'un nas. Ba a ɓoye ilimi. In ka mutu ka tafi ka bari, ka yi hasara. Ka bayyana ma mutane hanyoyin da za su rayu, ka bayyana mutane hanyoyin da za su sauƙi, sai Allah ya sanya ma rayuwarka albarka ko da baka tara kuɗin ba kai. Allah ya datar da mu, Allah ɗaura mu akan manufa ta gari. A ƙarshe misali ɗaya zan baku wanda watakila shi malam ya manta, in bai manta ba to ina sake tuna masa. Muna tare da shi wata rana ya karanta wani littafi, sai ya ɗauko mana Uzama'ul Atfal, sai ya ba mu labari. Shi ya karanta, ba ni na karanta, amma thank God I am putting the reference in the right position. Uba ne a Saudiya, yana da yarinya mace, amma daƙiƙiya ce a karatun boko, ba ta gane karatu. In ya je karɓar result, sai ya karɓo result ɗinta mai da hannun hagu, ma'ana ita ce ta zama last a aji, ta faɗi. Ya sake haihuwa wata yarinya, sai suka taso. Ƙanwar ta zama brilliant yarinya, tana da zakai, har ta zama ana ma yayar demotion demotion, suka zama aji ɗaya da ƙanwarta. Idan uban ya je karɓar results, sai ya karɓo guda biyu, yamin shimal. Ƙaramar ce ta yi na farko, babbar hayyanta na ƙarshe take yi. Da haka kullum haka yake karɓo results. In ya zo sai ya zage ta: "Banza, jaka, daƙiƙiya, mara ganewa, sai kin wulaƙanta. Ga wadda nake sa ran za ta taimake mu, za ta kawo ci gaba, za ta yi kaza." Ya dinga zagin babbar. To tunda shekaru sun ja har ta fara balaga, ba ta gane. Ta zo tana kuka wata rana, Saboda baƙin cikin da uban yake jefa mata. Tana kuka, tana kuka, tana kuka, sai hannun ta kai ga breziyarta. Yana zuwa kan breziyar, sai Allah ya bata ilhama cewa mutum baya zama unproductive a rayuwarsa gaba ɗaya. In baka kware a karatu ba, za ka kware ko a wajen faskare ne. In baka kware a faskare ba, za ka kware ko a ɓangaren magana ne. Duka wannan abubuwan da za ka iya rayuwa da su. Wani mutumin ɗaukar ake kawai je magana a biya shi. Ya iya communicating, ya iya comedy, ya iya waye, shi sana'a kenan, bakinsa kawai. Da haka yarinyar nan tana wannan kukan, da hannun ta kai kan breziyarta, Allah sai ba ta ilhamar cewa ke ɗauki breziyar ki kawai ki wani abu da ita. Tana ɗaukowa, sai ta ɗauko ɗan kwalin abayarta, sai ta baje shi, ta ɗauko breziyar ta ɗora, sai ta zana size ɗin breziyarta, sai ta sa almakashi ta yanka, ta ɗauko zare da allura sai ta ɗinka, ta ɗauko waɗannan ƙarafunan da wannan belt da suke matsewa a baya ina na brazier da ƙarfin da ake adjustment da shi, sai ta ciro, sai ta sa a jikin local made brazier, sai ta sa a jikinta. Tana da passion, tana jin daɗi, yanzu na yi ma kaina wani abu na ci gaba. Sai ta ji daɗi, ta yanka ragowar, ta yi wando shi ma ta sa, ta ga ya yi mata, amma dai locally. Haka ta dinga yin trial trial, tana improving, tana improving, nata take yi, hatta tana nuna ma ƙawayenta a makaranta cewa gashi ina yi, in akwai ma mai saya zan sayar masa. Da aka duwa da brazier ta lalace, ta ba ta don ta cire ƙarfin kawai, sai ta yi maki brazier local, ta yi ma wannan pant local. A haka ta fara, a haka ta fara, har ta ci gaba. Na san wannan sana'ar ana yin ta a nan Kano. Wasu na yin undies na mata, suna yin wandunan maza, suna yin menene, duka locally. Hatta da kayan boutique da ake zuwa China, nan Kano muna yin yanzu. Haka ta dinga yi, tana yi, tana yi, har Allah ya sa ta ji labarin Rajihi Bank, bankin Suleiman Rajihi, suna ba da bashi ga irin wannan medium, small, medium and wane ne enterprises masu ƙananan sana'o'i. Ta je aka ba ta bashi, ta dinga so kumash ɗin, ma'ana asalin yadin da ake sana'anta brazier ta asali, da keken ɗinkin da ƙarafunan duka tana yi. Kamar yanzu ne ka zo ka sa Batozi, ɗan ƙofar bai shi ma sai takalmi Batozi, ga sunan ga komai, in ba an bambance ma ba gane za ka. Kaga locally ake improving abubuwan. Haka yarinyar ta dinga yi, ta dinga yi, ta dinga yi, karatun ya watse amma sana'a bata watse ba. Wannan kanwar ta gaba da karatu har ta karanta economics a university, ta zama qualified a makaranta, ta gama digiri, ta kuma ta buɗe kamfani, ta dawo da wancan kuɗin an ƙara ƙara mata, ta mayar an ƙara mata, ta yi factory babba wanda take sana'anta wannan abun. Sai ta samu ma'aikata ƙarƙashin ta wajen mutum 300. Waccan tana can tana digiri, tana gama haka za ka employing ɗinta a kamfanin yayarta. So don Allah mu gane mu ba daƙiƙai ba ne, mu gane mu ba sakarkaru ba ne. For the first over 10 years ba na sayan abinci, ni nake noma abinci. Tun ina digiri malamin mai gaya mana cewa wannan sana'a ce, sai na kama yi abinci. Ni dai daga nan har a duniya ta naɗe, in ba na zama gurgu ba, to ba za a sayi abinci a gidana insha Allah ta'ala. Kuma kaga ana wahalan nan, the best shine sauƙin da zan baku, ku taƙaita ma kanku expenses life, ku taƙaita ma kanku rayuwa extravagant life. In kana da kuɗi, kai abin da kake so kai, iya kuɗinka, iya shagalinka. In baka da kuɗi, taƙaita ma kanka wahalhalu. Ba dalilin za ga abokinka ya sayi wayar 500,000 ka ce kai ma sai ka saya. Ka je ka sayi mai arha wadda ta biya maka da buƙatar ka. Ba dalilin kaza, ba dalilin kaza. In kuka yi wannan, lokacin da ka samu dama sai ka fanta ma ka shakata. Allah Ubangiji muke roƙo ya datar da matasanmu da al'ummarmu zuwa ga kai mu zuwa ga rayuwa mai kyau. Allah muke roƙo ya rufa mana asiri, ya sauƙaƙa mana wannan wahalar da muke sha. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa matasanmu zama masu kaifin basira wajen kawo mana canji a ƙasarmu. Muna roƙon Allah kuma ya taƙaita mu matasanmu sha'awar aikin gwamnati. Muna roƙon Allah ya taƙaita musu aikin gwamnati. Ina roƙon Allah da kaskanta da kai zuwa ga Allah ya sa matasanmu su zama tunaninsu ya canza dalilin wannan tattaunawa da muke da ku. Allah ya yafe muna, Allah ya muna jagoranci, Allah ya sanya albarka cikin wannan zama namu gaba ɗaya da sauran lakcoci da za a yi. Allah ya kawo mana mafita a rayuwar nan duniyarmu da lahirarmu. Allah ya gafarta mu iyayenmu da malamanmu.
Da shugabanninmu, Allah ka mana aminci da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah sauƙaƙa mana tsadar abinci a ƙasar nan. Allah sauƙaƙa mana tsadar abinci. Allah kuma ya haɗa mu wani lokaci domin ba da wasu shawarwari ta hanyar da za a dinga samun abubuwa masu sauƙi da kuma sana'anta su cikin sauƙi, insha Allah ta'ala. Wa bi hadha al-qadr aktafi wa aqulu fardu kifayatan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.